Wasu dai kamar yanzu haka ko wasu da muka buga musu wuta sosai domin ire-ire wannan maganan, sai su ta ce wai Marwa Maitatsine mutumin kirki ne, wai kuna ba da labari kuna wannan magana ne domin ku bata mishi suna. Me za ki gama wannan mutane?
A sai dai mu bar su da Allah, Allah shine alkali.
Allah akbar. Allah shine alkali.
Allah shine alkali, sai dai mu bar su da Allah kawai.
Aja yayanki.
Ai wannan abun.
Na'am.
Wannan abun da ya faru, ai ya faru nationwide ne, nationwide ne.
Gaskiya ne. Wurare wasu unguwar su Yola da sauransu duka an yi rigima, yan Tasinawan sun yi rigima wurin da.
Sosai. Na ce maka fa Kano fa gaba ɗaya fa Kano fa an kulle fa. Kasuwannin da ka sani na Kano duka ba a buɗe su. Ba ƙaramin abu ba ne.
Ya
To a lokacin sai ka tambaya cewa ina hukuma take, ina take, ina hukuma take.
Bi mana ya tara mutane da dama kenan, har ma ya fi adadin shi mutanen shi ma za su fi yan sanda ma yawa lokaci. Ko dai?
Aka kawo mishi makamai, to ta ina ya wuce?
Makamai nan da aka shigo aka kawo mishi nan yana da ban mamaki, inda wai lokacin da cikin makarantar nan da ya gina nan wurin yake ɓoye makaman nan a da suna yana koyar da yaran mutane a karatun allo, shi yana ɓoye makaman.
Eh, kuma karatun, shi karatun ma ba karatu ba ne ba, kawai dai suna surkullen su ne, ba karatu ba ne. Suna pretending din karatu, suna pretending din kamar sallah, duka ba shi ba ne. Ba shi da wurin masallaci. Su kuma waɗanda suke cewa mutumin kirki ne, ai mutanensa ne.
Mutanensa ne, gaskiya ne.
Mutanensa ne.
Eh, domin shi Fir'auna ma mutanen shi sun ce shi ma mutumin kirki ne.
To ka gani. Akwai gidan TV Da suka yi program da ni.
Na'am.
To wannan gidan TV din abin da suka sa, sai wani mutum ya ciri wani bayani daga cikin abin da na faɗa. Sai yake turawa a TikTok yana challenging din wannan magana. Cewa shi dan uwan Maitatsine ne kuma zai dawo, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza.
Eh, ake sa yanzu Tasinawan wasu na son su dawo su ci gaba da aikin Maitatsine na. Shi yasa ya bari mutane arewa an damu sosai fawo. Ran mutane ya tashi suna kira gwamnatocinsu su tashi su sa ido kar a waye gari a zuwa kafa musu irin wannan tafiya ya kawo barna. Suna kiran gwamnatocin su duba. Ro gwamnatin bai aiki ba gaskiya an samu matsala. To Hajiya,
To ai abin da ake tsaya musu kenan, abu in yana ƙarami a tsaya a kan shi a duba shi da kyau.
Tun yana ƙarami kafin ya zo kosa.
A duba shi da kyau. Eh.
Ajiya Na'am.
Saboda wannan abin nashi. Yana damu ana kai wa hukuma, yana damu ana kai wa hukuma, amma hukuma ba ta ɗauki matakin komai ba. In ta zo ma, ku da kuka je kuka kai magana, ku za a yi wa magana.
Ga wani
Da haka da haka ya samu
ya yi ƙarfi.
Ya samu riƙe ɗin shi.
Saboda hukuma ana gaya muku ku ta lura, wai hukuma ana gaya muku ta lura, wai lokaci na yin sakaci har abin ya zo ya kai inda ya yi too late.
Eh.
Ajiya, wai akwai wani Wai akwai wani alhaji kuma da shi kuma na manta da sunan shi, wai lokacin da aka yanka miki mijinki Maitatsine, lokacin ɗayan kuma ya yanka shi alhaji na, kin tuna da wannan alhaji?
Eh. Na?
Wai shi ma Kano yake.
Ban ji tambayar ba.
Wai akwai wani alhaji kuma ranan da aka, rana guda gudan da aka yanka mijinki, wai shi ma rana aka yanka shi. Kin tuna da suna wani alhaji?
Ai mutanen da yawa.
Da yawa. Da yawa.
A mutane da yawa gaskiya, da yawa wallahi.
Wa ke kan line? Salamu alaikum.
Allah ne kaɗai ya san adadin ɓarnar da ya yi.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad.
Ya sunanka, daga na ke kira?
Sa'idu ne daga Niger.
To Malam Sa'id.
Mutanen da yawa.
Bismillah, Hajiya Atimi na jinka.
Hajiya, Allah ya ba da haƙuri.
Amin.
Kuma Fuad, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa akan falkar da mutane da waye musu kai da ake yi.
Amin, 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 amin.
Saboda ni shawarar da nake bada game da irin wannan matsaloli na masu tahowa da irin aƙidodin da ke juyawa su zan fitina da ƙasa.
Sai dai network ya sa ba na ji ba.
Ba ki jin shi, Hajiya, ba ki jin dan'uwa?
Na? Ne kamar network ya sa ba na ji.
Wai ta dan'uwa, bari mu duba wanga anyan ga, mu duba nan. Yi magana yanzu mu duba ko Hajiya ta ji ka. Yi magana, Hajiya, kina jin shi yanzu?
Network ya sa ba na ji.
Yi magana yanzu.
Yawwa, na ce wato abin da ya kamata mahukuntanmu su mai da hankali a kai. Duka irin wannan fitintunu da ke zauwa, maganin su guda ne, shine tattaunawa da ma'ilimta. Idan irin wannan mutane sun sako kai, to a tilasta musu zama da ma'ilimta. Saboda tilasta musu zama da ma'ilimta ɗaya ne ke sawa su yadda makamai na faɗa da shirin fitinarsu. Saboda duk rigimar su tana da halaƙa ne da mabiya da a baya gare su jahilai. Yau kaga, Fuad, ɗan aikin nan, masha Allahu, da ka yi kaɗa na ke bi saboda mutanen nan su samu su baka amsoshin nan suna gudu. To baka da makami wanda adda ƙarfi da duniya wanda zai sa mutane su yi gauga gane abin su ko su tsorata kawo wannan bisa ma hukuma. Yau idan hukuma ta ce za ta tsaida su kai tsaye, to a jahilce ido ruhe, masu kishin biyarsu ido ruhe da jahilci za su tayi ne ido ruhe ba lahiya. Amma kaga wannan a ce ga amsa ba da tambaya mutum na gudu, to nan na kaka iske kowa ya ɓace, wanda ma ka biya ta ido ruhe zai fara sa ma kai ne shakku akan tahiyan nan.
Na'am, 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 na'am. To mun gode.
Saboda na saurari wata tattauna da an kai da marigayi Albani Zaria.
Na'am.
Wani malami ya zo ya zamna a kan zancen Maitatsine, yana ba da labarin Maitatsine da cewa ba ma malami ba ne, kawai yadda Hajiya ta gai. Ban sani idan ka dibi bidiyo na Albani Zaria za gani inda ya wata lacca. Wanda malami ya ce shi ya san shi sani na gaske, ya san shi Maitatsine, ya san shi, ya ce ba malami ba ne. Ya ba da tarihin wane ne shi, kuma ya ba da tarihin wanda sun ka aiko shi, isiliya kuma da aikin da ya zaka yi kuma ya yi musu wannan aiki. Idan ka shiga bincike ko mutanen Najeriya suna iya aiko maka wannan bidiyo, za ganin lacca ce ya yi ta online, ya ba da tarihi da komi cikin masallacin Albani Zaria. To irin wa'annan da suka yi saura, irin wa'annan da kake bibiyan nan kuma da tija tana hitowa mutane na fahimta. Babu makami mai ƙarfi da wanda ya zaka yana barazana ta karatu ko da akan ta'addanci ne illa a zamna da shi. Da an yi zama ɗaya, biyu, uku, gaban kan shi zai ɓace, kuma zaka shin tarihin shi ya ɓace gaba ɗaya.
Mun gode maka dan'uwa, Allah saka da alkhairi. Insha Allah. Kai kuma za mu tura maka account din Hajiya, ya so ka yi abin da Allah.
Na aika ma, ai na aika maka, ni na ne isa.
A ka yi, to Allah saka maka da alkhairi dan'uwa. Allah Hajiya wannan.
Mun gode.
Hajiya ta gode, Hajiya ta gode, Allah maka albarka.
Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Dan'uwa yanzu da ya faɗi shi na Wallahi yana cikin mutanen da ya kira ni, har ma ya tura mini confirmation ma, ga hoton ya tura.
lura. Mun gode.
Kin gani? To Hajiya, kin ga To irin wanga addu'an da Hajiya ke yin ga, wato addu'a ne da yake muna amsawa amin, domin shekara 45 years Hajiya ke cikin jin zafi.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai kai Allah ya baka iko ka tausaya ma Hajiya, to insha Allah Ubangiji kuma ya tausaya maka. Haka Allah ke yi abin shi.
Gaskiya ne.
Hajiya, yanzu da kike zama a Hajiya, wasu sai suna tambaya na wannan, na ce musu kama ni dai kaza kaza, amma suna tambaya wai mamanmu yanzu shekarunki nawa ne?
Ni yanzu a lokacin da an haife ni ne 1959.
Na'am, 1959. Masha Allah, aka haifi Hajiya. To kun ji Hajiya ta ba ku.
Eh, in ka yi lissafi.
Na'am.
Kamar shekara
1959 kika ci haife ki?
Eh, February 1959.
Kina da 66 kenan.
To haka ne.
Na Allah ya kare yawancin rai.
Amin ya Allah.
Rai. Hajiya, ita uwar gidan kuma da ta samu ta paralyze, tana can gidansu ko tana nan da rai?
Ai bayan an gyara waje an zo an yi rabon gado, kowace mata aure da 'ya'yanta an raba an bata, haka kowa ya ja katanga ya yi ƙyauren shi. Muna nan. Abin da ya sa ba zan kai mata waya ba, saboda in aka yi mata zancen sai hankalinta ya tashi.
Subhanallah. Eh, gaskiya ne. Abin
Ba don haka ba da tun da na kai mata.
Ah, na gane.
Gaskiya ba ta son maganar.
Wallahi mun fahimci, mun fahimci. Hajiya, kin san wasu mutane kuma, kin san wasu mutanen da yake kina gansu cikin gari da su kuma an yanka musu a dangi, kina gansu cikin gari?
Akwai sosai ma, akwai sosai ma kuwa.
Subhanallah.
A cikin gidan shi akwai matan Nasiru Ahali da 'ya'yansu, akwai matan Alhaji Almu, akwai wata baiwa Allah ita ma sunanta Hajiya Gambo, da 'ya'yanta da 'ya'yan wata mata da suke gida ɗaya, mutum tara aka kashe musu.
Subhanallah. Subhanallah.
Ai abin da yawa fa, ba kaɗan ba ne fa.
Oh Allah.
Mu abin da ya sa namu ya yi popular cewa mai gidanmu ya ɗauke shi kamar mutumin kirki. Ko lokaci ba lokaci yana kyautata mishi, ya ba shi kuɗi, ya ba shi sutura. In ya yi zakka, kafin ya ba kowa zakka ya kai mishi, yana girmama shi. Mu mun zata wannan karatun na gaske ne.
Akwai wata matan shi Maitatsine da yanda aka ganta cikin wato wani bidiyon da 'yan sanda suka sake wannan lokacin, ana kiranta Zainab. Wannan matan kin ganta cikin gidan nan?
Ita ce mowa ma, ita ce mowa.
Ah, kika ce ita ne mowa, me kike nufi?
Kaman ita ce wadda ya fi so ba, shine mowa ai.
Ah, okay. Ita ne kaman wanda ya fi so.
Zaka ganta kyakkyawa da ita.
Eh, lokacin nan ta riƙa wani jinjiri, akwai wani yaro kaman shekara 2, 3 hakan ga hannunta.
Eh, ita ba ɗanta ba ne, ɗan kishiyarta ne, ai su huɗu ne matarsa.
Na'am. Okay.
Akwai Aisha, akwai Zainab, akwai Khadija.
Eh, sai za shi kaman yana so ya ja da manzo Allah kenan. Domin ga sunan nakin da yana da halifofin shi, ya sa ma guda Abubakar, guda Umar, guda Usman, guda Ali. Nan ga kuma wurin matan shi kuma shi je sa, ya je kawo Khadija, ya je kawo Zainab, ya je, wato abin da ya kaman yana so ya wani tsari ne da za a yarda da shi kaman shi kuma annabi ne. Shi
Wannan yaro da kuka gan shi ba ɗansa ba ne, ɗan kishiyarta ne.
Dan kishiyanta ne, amma dan shi Maitatsine nan ne.
Eh, ɗan Tatsine ne, ita ai bata haihu da shi ba, amarya ce.
Na'am, shi wannan yaro naka cewa an kai shi Katsina, to yanzu ga mutane sun je suna bincike su gane ina yake domin su sa mishi ido. Domin haka ce kaman Fir'auna yana da ɗa, dole na gane inda dan Fir'auna yake, kar ya tashi zai zama babban Fir'auna. Yanzu ana dube-dube cikin Katsina a gano shi. To wannan lokacin na Hajiya, wannan yara ƙananan nan su wa ke duban su, kuke musu, kuke duban su ko da kude da fuwaka kuke yi?
A'a, ai mu muna ta bautar girki fa. Su suna zaune, su matan mai gida ne.
Zainabu
muna nan bautar girki ne fa.
Matan shi Zainabu nan lokacin tana munana muku ita kuma, ko dai su suna muku sassauci?
A'a, su kawai suna zaune da in ya shigo ya gaya musu kaza, ya gaya musu kaza. Su ba su damu da mu ba, mu kuma muna ta girka abinci.
In ya zo ce ya yanka mutane, matan shi na murna suke ko dai suna nuna fuskan su bakin ciki?
Kawai dai suna ji da in ya gaya musu za su amsa, shikenan ya wanke wuka ya shanye ya fita.
Kuma dukansu kuma matan shi da suna da farin cikin zama da shi, ko dai yana masa musu su zaman ne?
To, kaga ai mu muna ta girki, muna ta girki, ba mu san ya suke ba, amma dai suna gidan, kuma suna yin girkin su daban suna ci. Mu kuma muna yin girki na masu yaƙi.
Na masu yaki.
Masu yaƙin kashe mana mutane.
Wannan lokacin da kuke cikin gidan naje ya taba shigo miki cikin lissafi ko tunani kaman ku yi dabara ku gudu gidan? Kun taba wannan attempt, ko wasu da ke cikin gidan sun taba attempt su gudu?
Ai ba inda za a gudu.
Ba inda za a gudu.
Babu gurin da za a gudu. Ka gane cewa yanzu kamar ɗaki ne mai square haka. Ɗaki mai square, sai a fasa wannan ɓangare ɗaya, a fasa nan, a fasa nan, a fasa guda huɗu haka. To kowane gini da aka fasa gidan waɗansu ne, ka gane?
Na'am.
A cikin gidan nashi ya fasa nan, can gidan waɗansu ne, za a shiga a ɗebo ruwa, a ɗebo komai da suke da shi a ɗebo. Nan gidan ma a shiga, nan gidan ma a shiga.
Ja salam. Shi yasa wannan gidan kuma akwai mutanen da suke guard mishi gidan kenan, cikin yaran shi da suka riƙa makamai?
Ai a unguwan ma ba wani wanda ya isa ya shigo gurin. Sai su. Suna da yawa fa, abin nasu fa, dan a lokacin ba wani ɗan jarida da zai iya shiga wannan risk ɗin ya ce zai yi bidiyo, ba za a iya ba.
Subhanallah.
Ka gane?
Na'am.
Ba za a iya ba.
Shi Mai Tatsi ne.
Wannan al'amarin sai wanda idon ya gani.
Ce wanda idon shi gani. Hajiya Atimi, Mai Tatsine nan, wato yana kan barin Kano ya tafi wasu jihohi, ko dai a shi kullum Kano yake?
To ai na ce maka Sarkin Kano Sunusi na ɗaya.
A baya ya dawo, an kore shi.
Ya kore.
Eh, na ga da ya dawo daga zaman, ya dawo da zama daga Kano.
Kuma da ya tashi ma
Na'am.
ya yi masa hikima ne irin na manya, ya kira wa shugabansa, ya yi masa nasiha, ya sa aka sayar da gidan, aka ba shi kuɗin shi, aka kai shi garinsu.
Ga wani kira nan, ga wani kira nan. Assalamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Yusuf Yahaya, ina kira daga Kaduna, Najeriya.
To Malam Yusuf Yahya, muna tare da mama wanda ya kiranta Hajiya Aishatu Adamu Muhammad, lakabinta Hajiya Atimi. Tana jin ka on Qibla FM, bismillah.
Ok, Mr. Fuad, ni shawaran da nake so in ba da shi ne akan maganan da dan uwa ya yi daga Nijar.
Na'am. Muna ji.
Ok, ya yi magana akan da Prof. Dauda Ojibi ya yi akan Marwa Maitatsine.
Na'am. Dan uwa, gyara networking ka kai magana, kana break. Saura muna minti 10
Ba a jin
Na ce ya yi
15. Na'am. Yi magana dan uwa, saya da kyau kai magana, ya haƙuri.
Ya yi magana akan Prof. Dauda Ojubi ne, shine na ce tunda yana da rai, inda so samu ne a nemi numban shi, a kira shi, a gayyace shi, don ya san Maitatsine ciki da bai sosai.
Za mu samo shi insha Allah.
Lecture yana magana.
Za mu samo shi.
To shine ita kuma
Dan uwa, amma mamanmu kuma account da nake baku, kar ku bari account ya saura yana shashan kura fa. Kar ku yi haka.
Insha Allah. In Allah ya yarda.
In ba haka ba, zan bayyana cikin wayoyinku duka ku shashasha kongori. Ya haƙuri. Eh, Mun gode, masha Allah.
Mun gode sosai.
Eh, za mu
Kuma muna jin daɗin program sosai sosai.
Masha Allah, masha Allah. Amin, amin, amin. Za mu tura maka yanzu nan. Kada na ce zan tura maka, ina faɗi wannan turawa. Haka nake yi. Ina faɗi maka ina turawa. Shi yasa muna so kafin mamanmu ta yi ta duba, ta gan wani abin da yake zai kara ya taimake ta, ya sa mata wani sanyin zuciya kaɗan. Shine abin da muke fata insha Allah. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya sunanka?
Assalamu alaikum.
Mustapha, albarka da yamma, suna na Abubakar Abdullahi, ina kiranka daga nan Kaduna, Najeriya.
Malam Abubakar, muna maka fata alkhairi. Bismillah. Hajiya na jinka.
Alhamdulillah, wallahi na ji daɗi da Allah ya sa yau ga ka ga Hajiya, tarihin da na so in ba da wanda zan faɗa har lungunmu na san ta sani. Wanda yake lokacin muna ƙanana ne mu. Hajiya, ina miki barka da warhaka, ina miki fata alkhairi, kuma cutar da aka yi mana Allah ya saka mana.
Amin, amin. Hajiya na godiya.
Amin ya Allah. Wane ne? Wane ne?
Wai ya sunanka, wai ya sunanka kuma Hajiya? Hajiya na tambaya.
Eh.
Suna na Abubakar Abdullahi.
Daga ina?
Ni ina zaune daga nan, ina Kaduna ne, amma a lokacin da abin ya faru ina Kano ne nan, a nan Gwammaja 'yan kosai, nan layi mai lalle. Ka ce ta san wurin a ina sai bayan su ne ba
To.
Eh, Hajiya ta sauri. To muna ji.
Gwammaja layin jirgi ko?
Eh, waje layin jirgi.
Yawwa, ta yawwa, nan layi nan lungu mai lalle.
Lungu mai lalle.
Eh, na gane.
Hajiya ta gane, wai kai magana yanzu.
Yawwa.
Ni ma ina so a samu waɗanda suka sani ai suka ƙara miki bayani.
Hajiya wai tana son wanda, Hajiya mai kika faɗi?
Na ce ina so a samu wanda ya sani nan Kano ɗin ya ba su wani labarin bayan ni kuma.
Masha Allah, wai tana so wa samu wanda ya kuma sa wani labari kuma shi mai ya kara bayan ita kuma. To bismillah danwa.
Yawwa, to a wannan lokaci mu muna yara a lokacin. A nan wannan lungun mai lalle, a nan wurin ta nan koki, ta nan da muke fita ta nan gaban gidansu, domin a lokacin gidansu mu muna yara, mai gidansu wannan da ka sani a nan masallacin da ta faɗa, mai gidansu yakan fito yana ba mu kwabo kwabo a wancan zamani. A mu kullum ran Juma'a ina ganin ba za ta ba
Bayo mai gidan su Hajiya kenan yana ba ku kyauta kobo kobo kowane ranar Juma'a. Allahu akbar.
Kwarai da gaske.
Yo.
Eh, sosai kuwa, sosai, duk wanda ya san shi da sassafe ran Juma'a za a ga yara kafin su karya kowa ya je gidan nan da sassafe a wancan lokaci.
Yo.
To da wannan abu ya faru, wato da sai da kowa ya tarwatse a lokacin abin mu bai riske mu ba, sai aka ɗauke mu, sai aka kai mu a lokacin Sharaɗa, can Sharaɗa, a lokacin Sharaɗa tsohon gari ne, ƙauye, don gaskiya gidan kara ne ma a lokacin ake cewa mun tafi gudun hijira wani ƙauye. To wannan wurin shine Sharaɗa, nan ne muka zauna. Mustapha, a wannan lokaci ba ci ba sha a can ɗin ma, sai dai mutanen garin idan an ɗan samu ɗan abu a ɗan san maka kaɗan, sai da muka kwana kusan 8 tukunna a garin nan. Sannan muka samu mu mutanen Garko ne, ta san Garko, asalin mu iyayenmu duka can. To a wannan lokacin aka samu da dabara da komai muka koma can garinmu. To wannan abu duk wanda ka ji ya fito ya ce yana sha'awar Mai Tatsi ne, har ma ana yana danganta shi, to wallahi iya ƙarshen rashin imani Mustapha Ado ka ɗora wa wannan mutumin. Kowaye shi, ka ɗauki shi wanda ya ka yau a ce wai kar ka fito ka danganta kanka da Mai Tatsi ne. Na farko ɗayan biyu, ko da yaro ne bai san me akai ba, ko kuma ba shi da imani ga baki ɗaya. Shi ma dama har yanzu wannan abin da Mai Tatsinen ya shi ma in ya samu zai yi. Ni kawai a yadda na ɗauka kenan Mustapha Ado, shi ne kuma gaskiya. Domin wahalhalun mata sun rabu da iyaye da mazajensu, ‘ya'ya sun rabu da ‘ya'ya da iyayensu, dangi sun rabu da dangi. Duk ba mutumin da zai zauna a nan lungun da nake gaya maka a nan area nan bai rasa wai ɗan shi ko ɗansa ko ɗan uwan shi ko ɗan yayan shi ko wani, babu mutumin da zaka fito da shi a nan haka wanda zai ce maka yau bai rasa wani nashi a wurin ba. Wani ya rasa huɗu, biyar, ɗaya, biyu, babu Mustapha, ina gaya maka. Duk wanda ya zauna a area nan. Wannan mutumin ya zalunci mutane, sai dai Allah ya saka wa mutane da Allah ya saka musu, don mu ba za mu yafe ba. Maganar gaskiya, danginmu da aka kakkashe da sauransu, to gaskiya har kwanan gobe mu ba za mu yafe ba wannan abu. Kuma ba za mu manta saboda yanzu kaga yanzu muna a lokacin muna yan ƙananan yara, gashi mu har mun fara manyanta. Wannan abun kuma idan ka da shi, wallahi idan ka zauna da shi, wallahi sai abin ya dame. Ta sanadin wannan abun yayanmu ya rasa abu, akwai rumfuna, akwai, domin ina tare da yayana ne, akwai nan rumfuna a nan gabaki ɗaya lokacin sashin na haka nan gaba ɗaya aka ƙone su.
Duk wasu dukiya da ka sani fa, ba mutum fa abin asarar da aka yi ma ba ta rai ma ita ce aka fi ji, ba maganar dukiya ba a maganar ta. Wallahi har yanzu ma Mustapha da akwai mutumin da shine sanadi har kwanan gobe, banda wanda za su mutu bakin ciki ya kashe su, ka kashe wannan mai taimakon ka, ka kashe wannan, wannan da yake taimakawa wannan, an kashe wannan. So sawadu a so amma mutum ya iya fitowa wai har ya dangana kai shi da wannan mutumin, har ma ka dangana kai shi, kuma gwamnati yanzu tana kallo, ta san wahalar da ta sha, ta san wahalhalun da gwamnati ta kan ta san wa su in ban sani ba, ai tarihi yana nan, tunda mutumin nan ai an riga ma gaba ɗaya a an riga a ayyana shi a dan ta'adda a gwamnati, ita kanta gwamnatin Kano sun ayyana shi haka. To tunda an ayyana shi haka, mutum ya fito ya ayyana kanshi, ai ba wani abu ma a cikin wannan abu, abu ne fili ba.
Danwa, ka zo ka bari, kana ji na, danwa mai kira, kana ji ko? Danwa, ka bari hajiya ta kasa magana kuma fawo, domin ka sa ta tana hawaye. Hajiya ka bari hajiya da hawaye, tana yanzu haka da muke magana ta koma gefe, ta koma gefe shirin don ba ta, wallahi ka abin.
Ko haƙuri, da na sani abin ne da zafi, ni ma dole yasa na faɗa, da na san zai zama mata haka kuma na san ciwo ne.
Tana jin daɗi dai, mutane dai ana fadiwa domin a san abin da ya faru, amma kun kuma abin kuma ya sa ta yi emotional. Ka gani?
Ai saboda ni na mu kamar yan gida ne a nan haka ɗin nan gaba ɗaya, su ahalin suwa ne duk ta mai gidan nata gabaki ɗaya, mu nan wurin na gaya maka mu ƙanana ne, mu ƴaƴaye ne a wuraren su. So saboda haka mu a gaban duk wata wahala da ka san an yi ta ta Mai Tatsine, mu muna ba wai ƙananan yara kake tunani can ɗin ba, da wayan mu da komai, tunda misali ɗan shekara 15, ɗan shekara 13, ai ya san me za a yi, ya san
Dan waƙa kai muna magana bayan ka sauka, mun samu lokaci mu ji maganan kuma bakinka sosai in Allah yadda. Kaji, mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi. Wow, kuna ji ko? Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam, Malam Fuadu, barkanka da warhaka, da fatan ka wuni lafiya.
Wa alaikum, masha Allah, lafiya kala dan wa, bismillah, ya sunanka?
Umar Ibrahim daga nan Algeria nake muku fatan alkhairi.
To bismillah Malam Umar, duniya na sauraron kan Cable FM.
Gaskiya mun ji daɗin zuwan mama, kuma ta yi mana bayani mai kyau, amma kuma mama abin da muke so, wai shi ɗan gungun wannan Mai Tatsinan nan, muna so mu ji asalin shi daga ina ya fito ne.
Mama ta mun ƙyale mama gefe kadan domin gaskiya ta yi sanyi sosai. Ka gane?
E gaskiya ta yi ƙoƙari kuma mun ji lokaci da ta zo ta ba mu Fu'adu, ni ma a sa mun account zan yi ƙoƙari mu sa mata wani abu.
domin maganan wallahi maganan Insha Allah zai maka yanzu nan. Dan wa ka ku bari ina tura muku account, ina shan kura. Kuna ce tura na ku.
A'a, insha Allah ba zai sha kura Fu'adu.
Insha Allah, na yarda.
Fu'adu, kana ji na da kwai sako ɗaya da nake so in isar.
Na'am. To dan wa.
Malam ɗan gungu ya zo ɗauki takalmin shi a Kibla FM, a Kibla nan.
Kaza da ya gudu cikin airport na ya bar takalmi da yau. Ya bar ɗaya.
Na ce wai shi daga ya ji muryar Fu'adu he gaban shi ya faɗi.
Mara ya gudu. Mara ya gudu.
Yana wajen taro, zai je masallaci, zai je ina, na ce to ɗan malam ɗan gungu ya kasa kwata kan shi.
Ba gaskiya, ba gaskiya. Ba gaskiya. Gaban mutum na gaban Allah.
Fu'adu, Allah saka ma da alkhairi, ka ƙara fito mana abubuwan a fili.
Amin, amin, amin.
Wannan abubuwan in ba mu tashi tsaye ba, yanda mama ta ba da labarin nan, shi su ma nan sai an tashi tsaye a kansu.
Gaskiya ne. Mun gode. Na tura maka account.
Ubangiji Allah saka.
Na tura ka gani?
Yawwa.
To Allah ba da iko.
Yawwa, in na sa zan tura ma resita na ba insha Allah.
Allah akbar, Allah akbar. Allah saka maka da alkhairi dan wa. Allah ya taimake ka.
Na gode Fu'adu.
Kamar yadda ka kuma ka faranta ma hajji, Allah faranta maka. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Wato shi rayuwa ba a zalunce mutum ka kuma zo kana son ka yabe azalimi, kai kuma mai yabon azalimi, kai kuma azalimi ne. Mai Tasini ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Abin da ya yi ma al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah kama shi.
Wannan bauya Allah, duba wanda ya kira, bawan Allah da ya kira daga Kaduna, ya ce wai bauya Allah ita ba ta gane shi, amma shi ya tuna da mai gidanta da suke yara, wai unguwan nan duka cikin Kano kowane da safe yara na gudu ne su je gidan nan, domin yana zuwa ne da coins, kuɗi ne yana raba ma yaran unguwa. Mai gidanta wanda Mai Tatsine kama shi ije yanka shi. Wannan ya ci mishi shaida mai kyau. Haka kuma ne shi mai gidan wai baya ba yaran nan wannan kuɗin kuma, in ya cire sadaka kuma she ba shi wannan Mai Tatsinen ga, yana samani mutumin kirki ne da almajirai. Ashe fir'auna ne first class. Izo yanka bawan Allah nan. Ga wani kiran nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad.
Dan waya, sunanka, daga na kake kira?
Sunana Kabila Bello a karaman hukumar Ganye, Adamawa State, Nigeria.
To dan wa, muna jin ka Malam Ganye.
Gaskiya mun ji daɗin zuwa malam mama Kibla FM sosai gaskiya, abun da aka mata gaskiya Allah ya biya mata kadinta.
Amin ya Allah. Amin, amin, amin.
Ɗazu kuma na ci ana hira ɗan gungun ya ce ai shi yana airport yanzu haka, ai kamar shi da abin da yake damunsa.
Malam dan gungu ba hujja ba son gaskiya.
Anya Usman dan gungu anya ba gudu zai bar gari ba kuwa?
Guduwa ne, amma ba inda zai ji. Ko yana bi mun kamo shi.
Ina ga zai bar gari, a kawo shi, a kawo shi.
Mun kamo shi, mun kamo shi. Mun gode maka. Allah sa ka da alheri.
Ina ga dai yanzu ai kai gaskiya na ga mutumin nan ko sunan gaji gaskiya sai gaban sa ya faɗi.
Ah, gaskiya ne. Wannan yana mafarki ya tashi ce Fuad, Fuad, ina kara Fuad.
Eh to kaga mabiyansa dai su dinga ganin dai ga abin da ke faruwa kan gaskiya. Da ufa talibu wal matlubu, da mai nema da wanda ke nema a wurinsa duka sun gajiya.
Su karɓi gaskiya. Eh, shi airport nan har yanzu bai fito ba, a ya fito dole. Mun gode maka da kira. Ga wani kira nan. Ku zo ku karɓi namban mama ku tura mata abin da Allah ya ba ku iko. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mustapha Had.
Dan waya, sunanka, daga na ke kira?
Sunana Musa Ɗanbatta.
To Malam Musa, bismillah, duniya na.